Amince da ni Annabi Sayyidul Abrari. Alhayyul Qayyumu, kai ɗai ka tare buwaya. Ra'ufur Rahimu, ka girmi dukkan ruwaya. Rijalin rijalai da akwai ka kowace hanya. Siratun da kai ɗai Allah ya buɗe bidaya. Da hasken kaɗai nujum da wata suke haskakawa. Da haske na rana daga kai Surajal Muniri. Kuna tare da Salman, wanda aka sani da Salman al-Farisi. Salman al-Farisi dai Salman sunan shi. A taƙaice ƙasida ce aka yi ta ta Salman al-Farisi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga nan sai sunan kuma ya koma ake cewa Salman al-Farisi. To gaskiya kusan in ce shekara kamar 35 zan iya cewa haka. Kamar shekara 35 tun da ƙuruciya kawai tasowa aka yi aka ga ana yi. Ta farko gaskiya ba zan iya tunawa ba. Sai dai a studio akwai ƙasidu da na buga, zan iya tuna wacce ce ta farko a studio.
Wacce ce?
Akwai wata ƙasida da nake cewa Taƙamar Sahabbawa. Taƙamar sahabbawa nake wa begena, Manzo Muhammadu zobanyar ma'aika. Wannan ita ce ƙasidar da nake tunanin ita na fara bugawa a studio. To gaskiya ƙasiduna tunda suka kai 300 kusan na daina ƙirgawa. Daga nan na kiyaye, shine na daina kiyaye adadinsu. Na dai san sun haura 300 kawai. To yanzu zan iya cewa Amince da Ni. Kusan ita ce wadda kowa ya san ni da ita. Shi ne ake nufi da bakandamiya ko? Wadda kowa ya san ka da ita. Ko a'a, bakandamiya yana nufin wadda kai ka fi so. A ƙasidun da na fi so akwai wata ƙasida Kai na Riƙa, ta daɗe. Wannan ƙasidar ita na fi so a cikin ƙasiduna. Sannan duk ragowar ma ina son su da yawa. Amma dai ita wannan ƙasida kusan ita na fi so a cikin dukkanin ƙasiduna. Gaskiya ba wani lokaci da nake warewa na fitar da ƙasida. Kowane lokaci yanzu ɗin nan za a iya wani abu sai kuma raina ya yunƙuro sai na ji yabon ya zo, sai kuma na je na buga shi kai tsaye ma a studio. A duk lokacin da ake faɗar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wata buwaya ta Ubangiji ta buɗe ko wani iko na Allah ya faru wanda yake girgiza tunanin mutane, to a irin wannan lokutan Allah yana bani hikima ko kuma Allah yana jefa ni cikin wani yanayi da nake iya yabo. To har ƙasar Saudiyya ƙasida ce ta kai ni. Sannan in na fahimce ki kamar gayyata. Ana gayyata ta gurare da yawa, jihohi da garuruwa na cikin Kano duk ana gayyata. Eh, akwai irin su Katsina, akwai irin su Kaduna da dai sauransu. A da wahala a je a dawo a ranar kwana ake. Wani gurin ma ai kwana biyu. Ni ƙalubalen da na fuskanta kusan kowa ma ya san shi. Ko ban ce ba, akwai ƙalubale na akasin fahimta. Ita waƙa ba yare ba ce da take buƙatar kawai in ka ji ka yanke mata hukunci, tana buƙatar ka zauna da wanda ya yi ta ya buɗe maka wani abu da ka kasa fahimta. To sai aka yi ta cece-kuce a kan ita ƙasidar Amince da Ni. Wannan shine ƙalubale da na taɓa samu gaba ɗaya a cikin lamarin yabo gaskiya. Ban shiga damuwa ba. Ban shiga damuwa ba gaskiya. Abin da ya sa ban shiga damuwa ba, abin da nake nufi gaba ɗaya masu ƙalubalantar abin ba shi suke nufi ba. Inda sun zauna da ni kuma in na yi bayani, wataƙila za a gane haƙiƙanin abin da nake nufi. To ita girgizar, kin Kin san ɗan gwargwado la fahara, kuma mu 'yan ƙanana ne dai, amma duk mutumin da ya san Allah to ba ma wani abu da ya kamata ya girgiza shi. Shi Allah yana iya komai. To an taɓa min kyauta dai da na ji daɗinta sosai. An min kyautar mota, an min kyautar umara, amma fa kyautar umaran nan ta girgiza ni kuma na dawo. Ta girgiza ni sosai, na ji wai ni ne zan tafi garin Manzon Allah. To wannan yanayin ya fidda ni daga hayyaci ma har na ta kuka in ban manta ba gaskiya. To wannan shine abin da aka taɓa min wanda ya girgiza ni a lamarin yabo. Shi ya fi yawa, sai da na ringa addu'a ma akan Allah ya ɗauken wannan, saboda wani zubin ana shiga shauƙin da ake kasa yabon ma, sai shauƙin ya zama rabi yaban rabi. To kuma fatan mu in mun tsaya ana yabon, dama alkhairin ka fito ka yabo a waje, wani ya tsaya ya ji wata kalma ƙwalli ɗaya da zai riƙe ta ko kuma ya tafi da ita a cikin zuciyarsa yana juya ta akan Manzon Allah, to shine ribar mu. Ni kan na faɗa a ƙalubalance ni, amma a yanzu dai in ina da iko za a iya daina yabon annabi da duk wata kalma da za ta hau kan wani annabi a ji ta daidai. Ma'ana duk kalmar da za a gaya wani manzon Allah a ji ta yi daidai da shi, to annabi ya girma wannan kalmar. Sai a nemo wadda ta fita a ɗora ta a janabin manzon Allah. To akan haka nake gina ƙasiduna. Eh, in dai aka gaya annabi kalma to ta girma kowa.
Kar a alaƙanta wani da shi.
Kar a yawwa wannan kalmar, kar kuma a ji ka gaya wa wani ita. Yasa akwai waɗanda za ki ga suna da shehinnai masu ba su ilimi. To shehinnai suna da mutunci da martaba da yawa, tunda su suke sada ka da abin da za ka karanta ko ka ilmantar da mutane. To amma akwai janabin su suma. To kamata a ce in za a yabi annabi a ɗauko gwalagwalan kalmomi, kuma kar ka yabi annabi da waɗannan kalmomin sai a ji can kana yaban wani malamin ka ko wani shehin ka wanda ya baka tarbiyya da irin wannan kalmomin. Jan hankali da zan yi ga sha'irai masu tasowa, a riƙi yaban manzon Allah ibada. Wato duk mutumin da ya riƙi yaban manzon Allah ibada zai sadu da wannan ibadar. Kar a riƙi yaban manzon Allah neman kuɗi. In Allah ya so zai baka kuɗin a ciki, amma dai kai manufarka kar ta zama neman kuɗi, ta zama ibada, saboda ibada ce mai yawa. An yi a gaban manzon Allah, manzon Allah ya sa sha'iri mumbari ya ce yabe shi. To wannan abu ne ba ɗan ƙanƙani ba. To yana da kyau sha'iri ya san kansa kuma ya san me yake yi gaskiya. Eh, har ga Allah abin da na sa na ɗau wannan layin, shi kiɗa yana daga cikin wasu abubuwa wanda nishaɗi ya fi yawa a cikinsa. Ni kuma na fi son a samu jazaba, mutum in yana ji ya shiga taitayinsa, Ya samu natsuwa yawwa.
Ya samu natsuwa.
To shine dalilin da ya sa ban fiye sa kiɗa da yawa a ciki ba gaskiya. To saƙona na ƙarshe ga malamai ne, sannan da 'yan uwa da ake faman abubuwa a social media. Sau da yawa akwai abubuwan da ba sa buƙatar magana, shiru suke buƙata. Saboda ita magana ita take jawo a ita cece kuce, sai abu ɗan ƙanƙani wanda za a yi shi a iya ɗaki sai ya fita kuma waje ya yi faɗi, to kuma bai fiye zama alkhairi ba ga mu 'yan cikin gida musulmai da kuma waɗanda suke sha'awar musuluncin suke samun hujjojin da za su iya shiga musulunci a cikin wasu littattafai na magabata.